Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Magaji Mai Niƙa Danja. Idan ba ku manta ba, na ce zan koya muku yadda za ku ɓoye lambar wayar ku a cikin Facebook da Gmail ɗinka shi ma idan ka sa babu wanda zai gan shi saboda 'yan haka siyo. Da yawa ana ƙwace mutane Facebook a profile, mutane su dinga ƙorafe ƙorafe. To wannan shine mataki na farko, amma fa akwai mataki na biyu babban wannan kenan. Idan ka bi wannan hanyar, to babu wanda ya isa ga lambar wayarka a Facebook, balantana ma ya yi ma hackings. Don haka ku biyo ni mu shiga cikin bidiyon. Yauwa, kun ga ga Facebook gashi, zan shige shi kamar haka. Kun gan shi? To kun ga yanzu na danna tsakiya akan Facebook ɗina. To bayan da ya buɗe ma, babu inda za ka shiga sai ga wasu lambu, ga wani layi layi can guda uku daga ɓangaren dama. Kun gan shi nan? Ɗaya sama, ɗaya tsakiya, ɗaya ƙasa, sai ka danna tsakiya akan shi. Bayan da ya buɗe ma, kawai sai ka zo nan inda aka kun ga wasu huluna masu kyau, ina ma nawa ne, hatta baka sha'awa ko. Sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta settings and privacy. Kun gan shi nan, settings and privacy, kawai sai ka taɓa shi haka. Bayan da ka taɓa shi haka, babu inda za ka nufa, ga wani guri na inda aka rubuta settings. Kun gan shi nan? Kawai sai ka danna tsakiya a kai. Bayan da ka danna tsakiya akan shi, sai ka ɗan jira, network ne ke slow. Yawwa, kun ga yanzu ya buɗe. Ga wani guri na inda aka rubuta personal information, kawai sai ka danna tsakiya akan shi. To babu wanda zai ga lambar wayarka in dai ka bi bidiyon nan a hankali. Yawwa, to kun ga da zan tsakiya akan shi, ga wani guri na kuma da aka rubuta contact info, ma'ana contact information, ma'ana za a ga duk wani labarai naka, sai ka danna tsakiya akai. To ni yanzu kafin danna tsakiya akai, bari in ɗan sa gurin baƙin hijabi saboda bana da buƙatar ku ga lambar wayata gaskiya a gurin, bana da buƙata. Shi yasa zan ɗan ɓoye abita. Yawwa, to bari in danna tsakiya yanzu, ban jin tsoron a ga lambar wayata, ba ma za ku ganta ba. Contact info, kawai sai ka danna tsakiya akai. Kun ga yanzu danna tsakiya akai, kun ga yanzu lambar wayata ta bayyana. To gaskiya ba zan bari ku ganta ba, sai dai in muku misali. Kun ga, kuna kallo na, kun ga alamunta. To daga daidai nan sama cikin wannan baƙin abin, na riga na rufe lambar wayata ne, sai ka danna tsakiya akan lambar wayata kamar haka. Sai ka danna tsakiya akan lambar wayata kamar haka, kamar haka kenan akan lambar waya. Kun gani? To da ka danna tsakiya akan lambar wayata, za ka ga lambar wayata ta fito a nan sama ɓaro ɓaro, za ka ganta dandara dandara. Bari ku ga alamun ta shi yanzu muku, amma ba za ku ganta ba. Kun ganta? To ƙwalelan ku. Sai ka zo nan inda aka rubuta public, sai ka danna tsakiya. Bayan da ka danna tsakiya akan public, sai ka ɗan jira. To kun ga yanzu ga public, to kowa zai ga lambar wayarka a duniya gaskiya. Sai ka dawo nan friend, nan inda kuka danna tsakiya akan friend, to babu wanda zai ga lambar wayarka a duniya sai wanda yake friend ɗinka ne a cikin Facebook. To ba shi ba ne matsalar mu nan. Wannan na ukun shine na ƙasa na can ƙarshe, gashi nan an sa only me. To shi kuma duk duniya babu wanda ya isa ga lambar wayarka. Kun gan shi nan? Kun ga nan guraren? To nan za ku danna tsakiya akai, ba wanda ya isa ga lambar wayarka, babu wanda ya isa ya ganta har abada. To yanzu sai mu baya. Idan kai baya haka kamar haka, to kun ga za ku ga Gmail ɗinku ya bayyana a nan guraren. Gmail ɗinka za ka ga ya bayyana a nan. To sai ka danna tsakiya akan Gmail ɗin naka. Idan ka danna tsakiya akan Gmail ɗin naka, shi ma za ka ga ya fito daga nan, za ka gan shi a nan cikin nan ɓaro-ɓaro baƙi. Nan public, shi ma sai ka danna tsakiya. Bayan da ka danna tsakiya akan public, to kun ga ga wani alamar tick, good kenan akan public, to kowa zai ga Gmail ɗinka gaskiya. To sai na biyu nan kenan. To shi kuma nan babu wanda zai ga Gmail ɗinka ko lambar wayarka sai wanda yake friend ɗinka ne a cikin Facebook. Sai ka dawo na uku ɗin nan. Na uku ɗin nan kun gani? To shi kuma babu wanda ya isa, only me kenan. Babu wanda ya isa ya ga Gmail ɗinka ko contact ɗinka har abada. To in kuka yi haka, to kun magance matsalar ta farko kenan. Sai matsala ta biyu, wannan a hankali insha Allahu rabbi. Ko da na yi bidiyon a baya, ku duba cikin YouTube ɗina za ku gan shi yadda za ka sa ma Facebook ɗinka tsaro mai suna two factor. In dai kai wannan, to gaskiya za ka bai ƙirji ka ce babu wanda ya isa ma ya ƙwace maka profile insha Allahu. Daga ni naku Magaji Mai Niƙa Ɗanja, Taskar Hikima, ko kuma ka kira ni da Sunna TV ma baka yi laifi ba.